Fi dars. A yan uwan masu kallon mu da sauraron mu, wannan ita ce zagayowa ta 22 a cikin darasinmu na Durusul Lugha Arabiyya Ligairi Natiqina Biha, wanda wancan zagaye din mun tattauna akan, mun shiga cikin a kaso na biyu da aka kasa daga cikin darasin 13, wanda an yi magana akan amfani da ha'ula'i ga gungun jama'a na maza da gungun jama'a na mata. Sannan kuma mu gane cewa shi abin nan ha'ula'i, kamar yadda aka yi amfani da shi ga jama'an mata, haka na yi amfani da shi ga jama'a na maza. Kuma wannan shi ke tabbatar mana da cewa duk abu ɗaya ne, ba bambanci a tsakankaninsu, illa iyaka shi mushar ilaihi wanda aka nuni a gare shi shine zai bambance cewa idan an yi nufin gungun jama'an maza ne ko gungun jama'an na mata ne. To sai kuma idan muka sauko ƙasa a ciki, za mu ga tadribi na uku. Malam ya ce: iqra al mithala thumma hawwid al jumal al atiya ala mithlahu. Mithal: Zainab kharajat min al fasli, Zainabun wa Aminatu wa Maryamu kharajna min al fasli. Anan kuma abin da malam yake so ya gwada mana ko ya nuna mana cewa, kamar yadda bayani ya gabata a baya, cewa idan kana son ka danganta aiki ga mace, za ka ta ta'un wajen abin da ya danganci fi'ili kenan, ka ce kharajat, ta fita. Kaga wannan ta'un din ita take nuna cewa wadda ya aiwatar da aikin mace ce kuma guda ɗaya ce. So idan suka zama su biyu, za ka ce kharajata, sai ka ƙara kamar yadda muka bayani aliful isnaini a nan gurin. Asalin kalmar yadda take kharajata, asalin abin ɗin jimun ɗin fata ne da shi. To ta utani su sakina yadda take a nan gurin a matsayinta mai ɗauri, to a nan ma kamata ta zama mai ɗauri. To amma idan aka yi haka, zai zama na an samu sakin sakin guda biyu, ga ɗauri a nan gurin, ga alif lisnini shi ma ɗauri ne da shi. Kaga ba za je kharajat, kaga dole sai aka cire wannan ɗaurin da ke kan wannan taɗin, sai aka mai da shi fata ta yadda zai ja wannan alif ɗin, sai zama kharajata, manufa mata guda biyu sun fita. So sai kuma jam'i, sai a ce kharajna, manufa gungun jama'a na mata sun fita. Kharajna, banda ja a nunun ɗin nan, wannan nunun ana kiranta nunu anniswa, nunun da take nuna gungun jama'a na mata, ta ce nunun niswa. Ba kharajna za a ce ba, aka jata to ta zama kuma na almutakallimin kenan. So haka yanzu haka za a faɗe za a ce kharajna. So idan muke gani a nan gurin, za mu ga malam ya kawo yake cewa misal kharajat Zainabu, kharajat min al-fasli. To nan sai suka zama jam'i, Zainabu wa Aminatu wa Maryamu kharajna min al-fasli, sai aka mai da shi ya zama jam'i. To haka nan sai aka kawo misalai, aka ce kai ma ka iya gwadawa a karan kanka. To sai ka buga misali. Misali na farko, almudarrisatu dhahabat ila al-fasli. A nan gurin zahabat ne, wannan fatan da aka saka kila kuskure ne wajen maɗuba'a ɗin. Almudarrisatu zahabat ila suqi ko ila al-fasli nake son ci, ila al-fasli. To sai kuma misali na biyu aka ce at-talibatu al-jadidatu jalasat fil fasli, at-talibatu al-jadidatu jalasat fil fasli. Sai kuma misali na uku, bintu Muhammadin zahabat al madrasa, bintu Muhammadin zahabat ilal madrasa. So kaga a nan gurin yadda ya kawo misali a na farko yadda za ka iya ka sarrafa su, haka shi ma za ka bi wajen sarrafa wannan. Aka ce almudarrisatu zahabat, idan kana son ka da almudarrisatu ya koma jam'i, kaga za ka ce almudarrisat, sai kai masa jam'u ta'anis, jam'u muannas salim, ce almudarrisatu. To zahabat, kaga sai ka ɗauka nan kamar yadda aka ce kharajna, sai ka ce me? Zahabna.
Sai zama almudarrisatu dhahabna ila alfasli. A nan gurin aka ce at-talibatul jadidatu jalasat, sai zama at-talibatu aljudud jalasna. Zaka ce, sai ka ce jalasna fil fasli, at-talibatu aljudud jalasna fil fasli. Bintu Muhammadin, bintu ka mai da shi jami'i, zai ka ce banatu, banatu Muhammadin zahabna, sun tafi, ilal madrasati, zuwa makaranta. So haka haka zaka biyo ɗaya bayan ɗaya, kowanne da yadda zaka amfani da shi. A dai taƙaice dai mu gane cewa huna al-mu'allif yushiruna ila istikhdami الفعل الماضي عندما يكون للمفرد المؤنث يكون على وزن فعلت، كما مر معنا آنفا بأن تاء التأنيث الساكن هذه تدل على المؤنث، وإذا كان لجماعة من الإناث فإنك تعدل ذلك عن استعمالي فتقول خرجنا فعلنا بذكر نون النسوة في آخر المطاف. بهذا نكون قد وصلنا إلى آخر هذه الحلقة لل22، وإن شاء الله سنتابع في الحلقة 23 إن شاء الله بعد هذا بإذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله.
هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته بوجنة من لثم ورد الخجل.